Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a APC a Najeriya ya yi hasashe kan yiwuwar haɗewar Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban APC na kudu maso gabas Ijeoma Arodiogbu ya bayyana abin da yake ganin zai faru a siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar. Arodiogbu ya karyata jita-jitar cewa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin yin kawance kafin zaɓen 2027. A cikin hirarsa da Punch, Arodiogbu ya ce duk surutun da ake yi sun samo asali ne daga irin girmamawa da Atiku ya nuna wa Kwankwaso a lokacin bikin zagayowar ranar haifuwarsa. Arodiogbu ya ce babu wani lokacin da Kwankwaso zai bar jam'iyyarsa da ya koma haɗakar tare da Atiku. Ya ce Kwankwaso gogaggen ɗan siyasa ne wadda zai gane inda riba take. Aderobo ya ce APC ta yi imanin cewa Kwankwaso zai fi samun amfani idan ya koma jam'iyya mai mulki. Ya ce yiwuwar hakan na iya faruwa kafin ƙarshen wannan shekara, inda ya yi watsi da tunanin cewa zai yi kawance da Atiku. Lokacin da aka tambaye shi ko Atiku zai iya ba Kwankwaso kariya ko dama mafi girma fiye da Tinubu, sai Aderobo ya yi martani mai zafi, ya ce babu abin da Atiku zai iya bayarwa. Yana mai cewa kwazon siyasar Atiku ya riga ya kai ƙarshe. Maganganunsa sun zo ne a daidai lokacin da ake ta samun hasashe a arewacin Najeriya, inda Atiku da Kwankwaso ke da ƙarfin tasiri. Kwanakin baya Atiku ya kira Kwankwaso mai kishin kasa ta a saƙon taya shi murna cika shekara 69, abin da ya kara hura wutar jita-jitar. Sai dai Kwankwaso ya fito fili ya musanta cewa ya rubuta takardar neman shiga APC, yana mai kira duk waɗannan rahotanni maganganun kan layi marasa tushe. Yayin da siyasa ta 2027 ke masowa, masana sun ce dukkan ɓangarorin biyu na iya ci gaba da buɗe hanyoyin tattaunawa ba tare da bayyana hakan ba, musamman yadda APC ke ƙoƙarin ƙarfafa matsayi a arewa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.